Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda yake zuwar muku 16 ga kowanne wata. Mukan tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, kuma shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake taɓo batu da dama, amma akan fi mai da hankali musamman akan harkoki na kiwon kaji. Duk da kasancewar wato a watannin baya an tattauna akan wato al'amuran da suka shafi al'umma, kuma dama haka shirin yake, wato idan ya kalli ɓangare na al'umma da yanayin da ake ciki, wato yakan kalli tsarin kuma ya duba ya ga abin da ya kamata a tattauna a kai, sannan kuma a duba shawarwari da al'umma suke buƙatar a isar ga mahukunta. An tattauna akan musamman harka ta COVID, aka yi ta COVID, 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 to alhamdulillah dai har an kai ga matsaya dai an samu nasara, kuma har ɗaliban ma sun koma makaranta, duk da dai akwai waɗanda ake jira kuma su ma dai an samu su ranar da za su koma. A wannan rana wato shirin zai kalli ɓangare na harkokin siyasa. Kamar yadda kuka sani, wato shirin yakan kalli wannan ɓangare domin samar da makoma musamman ga 'yan siyasa na ƙasa. Amma kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai ko kuma mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, ga Alhaji zai yi sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Ba barkanka da shigowa cikin wannan shirin.
A'udhu billahi samiil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A waɗanda suke bibiyar labarai, a duk da dai cewar wato akwai batu da muka tattauna musamman na tsadar kayan amfani ko abinci a watan da ya gabata. A waɗanda suka bibiye mu, musamman waɗanda suka kalli labarai, sun ga wato an yi wani taro wanda aka jagoranta musamman 'yan siyasar gidan nan. Har aka yi wa taron da wato wani suna na "Damar ka na hannunka". Me ja hankalinka na ganin cewar an yi wannan taro kuma an tara 'yan siyasa musamman na ƙaramar hukumar Nasarawa?
Watan ita shi wannan taro da aka yi, an yi shi ne saboda a Nasarawa muka yi. So kuma kusan ya shafi ƙasar ma gaba ɗaya. Amma dai mu a Nasarawa muke, a Nasarawa muka fara, kuma a Nasarawa muke so mu jawo hankalin jama'anmu na Nasarawa su yi amfani da wannan dama da take hannunsu. Ita siyasa sabga ce ta jama'a. Daman can su waɗanda suka kawo wannan tsarin mulki na dimokuraɗiyya cewa suka yi gwamnatin government of the people, for the people, by the people. Gwamnati ce ta jama'a wanda jama'a ne suka zaɓe ta, kuma jama'a su suke gudanar da ita. To amma mu a ƙasar mu sai abin ya zama kamar da akwai waɗansu iyaye waɗanda za su tsaya su ce wane ne zai tsaya, wane ne, ba mutanen ake ba damar su yi ba. Saboda haka sai aka tauye dimokuraɗiyyar. A sabili da wannan sai aka riƙa samu na bara gurbi waɗanda kusan ba su da basirar da za su ciyar da mutane gaba a harkokinsu. Za a zaɓe su su je, amma sai ka ga an shekara 4 sun zauna a majalisar, amma mutanen nasu da suka wakilta ba abin da ya shafi, ba abin da ya ƙaru a harkar, ba abin da ya canza yawa a cikin harkar rayuwarsu.
Ba a samu wani sauyi ko ci gaba ba
To kaga ko ba don haka aka yi tsarin ba. Saboda haka shine muka ga cewa ya kamata mutane su gane cewa ita wannan dama fa a hannunsu take. Babu wani ɗan siyasa da zai zo ya je ya zauna ya ce ni ne ɗan majalisar ka na tarayya ko ni ne ɗan majalisar ka na jiha, sai ka sahale masa. Sai ya zo wurin ka ya nemi yardarka. Idan da ana yi ba kai, kaga sai ya je ya ce shi ne ɗan majalisa, ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba. Amma saboda tsarin cewa sai ka zaɓe shi, sai ya zo wurinka. To in ko ya zo wurinka, ai kai ne mai damar kenan. Saboda haka in ka zaɓi bara gurbi, kai ka zaɓi bara gurbi. In ka zaɓi adali ko wanda zai kula da harkokinka, kai ka zaɓa da kanka. Idan ka ce talauci ne aka baka kuɗi saboda kana da buƙata ka ɗauka, ka san wannan kuɗin da aka baka kwana nawa zai maka, kuma za a tafi a baka da matsalarka. Saboda haka shine muka zo muke son mu fahimtar da jama'a cewa wannan dama ta zaɓen mutum a hannunsu take. Kuma idan suka yi amfani da ita yadda ya kamata su yi, za su samu canji a rayuwarsu. Ba mun yi ba ne don ko a zaɓe mu, ba mun yi ba ne don muna so mu samu kuɗi. A'a, mun yi ne don shi wanda aka yi dimokuraɗiyya domin sa ya san ƙarfinsa a siyasance, ya san ƙarfinsa a zaɓar wakili, ya kuma zaɓi ingantacce wanda zai masa. Na fata an fahimta. To ita ce babbar magana.
To, Idan muka kalli tsari na zaɓe ko na ɗora shugabanci ko wakilci, za mu ga akwai matakai kusan guda biyu. Akwai tsari na zaɓen 'yan takara, akwai kuma tsari na zaɓar wanda za a tura wakilcin. To, a wancan tsari na zaɓen 'yan takara, in banda kamar yanzu jam'iyyar APC da aka ce mutane 'yan jam'iyya ne za su iya zuwa su zaɓi wannan. Ba mutane ne waɗanda na ƙasa-ƙasa waɗanda suke da katin zaɓe su za su je su zaɓa su fitar da ɗan takara ba. Kana tunanin wannan tsarin zai ci gaba kuma a samu biyan buƙatar abin da
Ita jam'iyyar ta suwa ce ta mutane ce. Saboda haka abin da mutane suke so shi ya kamata yi. In kuma ba a yi ba, su mutane suna da ƙarfin da za su ce ba su yadda ba.
To irin waɗannan kamar delegate da ake cewa a jam'iyya. Ka san su mafi wani lokacin su suke tsayawa su zaɓi 'yan takarar
Abin da nake so ka gane, duk wannan tsarin na munafunci ne. Ka fahimta? Saboda shi kai dai kai da aka ba fawa ka zaɓa, idan su delegate suka zaɓe shi, tafiya yake majalisa ko tafiya yake senate ko zama yake gwamna? Ba wurin mutanen za a dawo ba? Sai su ƙeme mai su ce sun ki, su ba shi suke so ba.
To ai kusan mafi yawanci dukkanin jam'iyyun kusan a haka ake.
To kuma dukkanin jam'iyyun nafsi ne? Ai ba nafsi ba ne. Tsari ne wanda a littafi ya zo. Ka gane? Saboda haka idan har za a tsara ga yadda in ka je ka duba duk tsarin kundin mulki na jam'iyyoyin, za ka ga cewa ya tsara a zaɓa. In har ba a zaɓa ba, amma maguɗi ake a wurin zaɓen, ba a yi zaɓen ba ma sai a ce an yi zaɓen. A naɗa wane da wane da wane da wane, saboda wane ya shiga ya fita.
To ta yaya za a magance wannan?
Shi ne nake faɗa maka, ai in ka gane wayo ma ya san naki. Ko? Yawwa, su mutanen nan da za a zaɓa, na zaɓo Abubakar ya zo ya tsaya muku, ba ma san Abubakar. Ba za ka mu ka zo kai kamfen a area ɗinmu ba. In aka zo zaɓen sai muke fitowa. Sai mu je muna da akwai lauyoyi waɗanda za su ɗauka sun san abin da ake yi, za su zo ma da kyauta ma za su sun muka haƙƙin ku. Ku kai ƙara. In ba ku da kuɗin kai ƙara ku je ku samu lauyoyi, da akwai lauyoyi waɗanda suke aikin su ne daman in aka taka haƙƙin wani su za su shigo su yi ruwa su yi tsaki su ga cewa sun taimaka an yi. Kuma mu yanzu ga irin mu mun fito mun ce handa maka na hannunka, so ko da wace rigima ce sai a yi. In kotun za mu je sai mu je kotun. Ai kotun ba an yi ta ne don mutane. Saboda haka sai mu je kotu. Jam'iyya ce ta ce sai an naɗa ka, mu da muke mutanen da za ka wakilta ba ma son ka, ko kuma sai a ce dole sai an mana. Ai ba ta ba dole.
To a yanzu misali ga ka a cikin jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar APC ce ke mulki, wato tun daga shugabancin ƙasa, har zuwa waɗansu, har zuwa shugaban ƙaramar hukuma.
har zuwa gwamna,
A ƙaramar hukumar Nasarawa, ba ka tunanin cewar ko kamar zagon ƙasa kake wa jam'iyyar mutane za su kalla akan wannan, ko kuma so kake ka fita daga jam'iyyar ne kake kamar yadda waɗansu suke tunanin cewar kana son ka koma gidanka na da?
Ai mutane, ka gane, su mutane kawai hasashen suke yi na zuciyarsu, ba wanda ya shiga zuciya ta ya gani. Ka fahimta? So idan ina son koma da wani ne ya fito da ni da ƙarfin tsiya, ni ne ra'ayina ne na gani. So ina son tafi ba sai na tsaya ina wani wuni ba. Yawa, ina cikin APC, amma ina son APC ta inganta. Ina son APC ta yi abubuwan da mutane za su so ta. Ina son APC ta kawo canji a rayuwar jama'a. Ina son ta ba mutane 'yanci su zama 'yan adam masu 'yanci na zaɓar wanda suke so ya mulke su. Shine manufata.
To a yanzu akwai waɗanda suke tunanin ga ka a cikin jam'iyyar kuma kana faɗa wanda bai yi daidai da ra'ayin wasu a cikin jam'iyyar, kana faɗar haka kuma wanda bai yi daidai da ra'ayin wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ba, ya za ka yi da irin wannan?
To ai daman shi ra'ayi ma, ai da ni da kai ba wani mutum, mutane biyu da suke ganin abu bai ɗaya. Dole ra'ayinka ya sha bamban da nawa. Kuma ko muna cikin jam'iyya ɗaya mun yarda da abubuwan da ta zo da shi, amma ba lalle ba ne mu yarda da hanyar ka yarda da hanyar da ni na ga za a samu mafita, kai ko in yarda da taka. Saboda haka wannan su mutanen da muke wa domin su, ba muna yi ba ne don wani ya ba mu kuɗi, ba muna yin ba ne mu ba za mu ba mutane kuɗi ba, amma za mu yi ne saboda Allah mu cece su daga ƙwangin da suke ciki. Zan baka misali, a lokacin da na yi wannan taron na ce ni makarantar gwagwarwa na yi. To mu muka fara buɗe makarantar gwagwarwa. A lokacin da aka buɗe makarantar gwagwarwa da ita da ta Tudun Wada ce, su ne primary schools a nan area ɗin gaba ɗaya. Ka gane? Har yanzu area ɗin da aka ware mata shine na makaranta, har yanzu shine na makarantar. Na wannan Tudun Wada ma ta cikin tsakiyar Tudun Wada, ita ma har yanzu shine makarantar. Ka gane? Amma yawan mutanen da suke amfani da makarantar ya ruɓanya sama da 10 masu ya kai su 20. To daidai ne. Shi yasa ake samun cinkoso a cikin azuzuwan.
Mutane. Saboda haka sai mun tsaya mun duba mun ga cewa kuma idan aka samu cunkoson nan, yaran ba sa samun ilimin. Yanzu in kai makarantar gwamnati kai a nan area din, a ajin ku mutum nawa ne suka samu suka tafi, suka wuce suka tafi jami'a? Saboda cunkoso, saboda rashin malamai ingantattu, saboda rashin kayan ma da za a koya maka makarantar, saboda rashin samun wurin da aka sake. Saboda me shi talaka ba za a yi masa ba? In baka da kuɗi dimin da'iman, da mu da muka yi makaranta 'ya'yan talakawa ne, kuma mun zo mun yi makaranta muka samu ɗan aiki, muka samu muka fita daga ƙangin talauci daidai gwargwado, har mu taimakawa kanmu, mu taimakawa iyayenmu, mu taimakawa waɗansu ma. To amma yanzu yaron iya makarantar, sai ka ga cewa ya fito ne a ya je makaranta amma ba abin da ya sani. So shi kenan, shi ɗan talaka dimin da'iman a cikin wannan zai dawoma. So dole sai an sake tsari. In ba haka ba, shi yasa kake samun yara su suna kafafa sun yi makaranta amma ba su da ilimin komai. To haka za a ci gaba? Saboda haka har abadan abada sai 'ya'yan wayanda suke da hali ne za su ilimi. In ɗanka ba, in baka da hali, ɗanka ba zai ilimi ba. Wanda kuma ba haka ba ne. Muna da dukiyar, muna da tattalin, muna da arzikin da za mu iya ba kowa ilimi daidai gwargwado. Muna da arzikin da za mu ba kowa kiwon lafiya matsakaici daidai gwargwado, ba tare da an bi ka ana tabara ba, ka saya mun magani, ka saya mun kaza. Ba mu da ruwan sha shekara da shekaru. Yanzu shekaran jiya ana ta interview, wani ya ce an ruwa ya zo unguwarmu, ni dai ban gani ba. Ku kuka je kuka jiyo, sai ku ce masa kuma unguwa ko kuka gani ba. Yawwa. To irin waɗannan kaga ai ba abubuwa ba ne waɗanda za ka yi shiru ka zura ido dan kar a ce maganar ta jiya. Yawwa, dan kar a ce, to a ce din ina nan a APC, ba inda na je, ba inda kuma zan yi, sai dan APC ce ta gaje ta kore ni, da wanda kuma ba za su faɗa mun ba, saboda ba abu na yi ba wanda na karya dokar jam'iyya. Ra'ayina ne nake faɗa, ko ka yarda da ni ko kar ka yarda da ni. Su waɗanda nake yi domin su, ka gane, ba kuɗin su nake so ba, ba kuma kuɗi na zan ba su ba, amma ina yi ne don sama musu mafita. Kuma ni ma ina a cikin wannan neman musu mafitar din, sai Allah ya fawwala min, ya buɗa min inda ma zan samu, saboda ya gani ya ta a zuciyata. Awa ita ce magana ta gaskiya. Amma zancen wani ya ce, wani ya ce, sai ya ta cewa in ya faɗa ma ya faɗi banza, saboda ba shi ba ne ni, kuma bai san abin da yake zuciyata ba. Kawai hasashen shi yake yi na iska, saboda shi ga yadda ya fuskanta, shi siyasa irin wacce yake so, wacce za a zo a yi magudi a dankara masa naira, ya je ya yi magudi ya sa ɗan majalisar da bai dace ba a ban mu kawai. Mutum ma in ka naɗa shi, in ka zaɓe shi ma ba zai zo wurinka ba, yana kyamarka, sai dai ya turo maka wakili.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin a wato Abokin Tafiya kuke kallo, wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss a ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano a Najeriya, wanda yake magana akan wato tsari na sabuwar tafiya wanda aka yi masa kirari da suna wato Damar Kana Hannunka. Shirin Abokin Tafiya kuke kallo wanda muke tattauna da shi, wanda a wannan rana wato shirin ya kalli ɓangare na siyasar wannan gida. Kamar yadda kuka sani dama, wato bisa al'adar wannan shiri mukan tattauna ko mukan taɓo batun siyasa, abin da ya shafi al'umma, wanda yake faɗar abin da wato albarkacin bakinsa da kuma irin fahimta ta tsari na siyasar gidansa. Za mu ɗan karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006, ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kana magana akan wato tsari na siyasa, musamman yanayin tsarin tafiyar da ake yi a yanzu, za a ce ko a baya.
Yanzu.
To, na waɗansu su ɗora waɗansu wakilai waɗanda za su jagoranci mutane. Ga mutanen da aka zaɓa a cikin jam'iyyar APC. Ba ku gamsu da tsarin shugabanci da yanayin tsarin tafiyar da jagorancin al'ummar da suke ba?
Ai wannan ba ni zaka tambaya ba, mutane zaka tambaya. Menene ya canza a rayuwarsu? Mutumin da yake gama, me aka yi masa wanda ya nuna cewa ya zaɓi wakili? An gyara masa hanya, an kawo masa ruwan sha, makarantarsa ta canza? Za ka ga cewa babu ɗaya a ciki. Inda ruwa yake ambaliya, an masa hanyar da ruwan zai gudana? So in ba a yi ba wannan, kai ma sai ka ba kanka ansa, ba sai ka tambaye ni ba ka ce wai ko wakili ya wakilce mu ko ba wakilce mu ba.
To, so kuke kula da su gida kenan?
Ba so nake mu dawo da su, ai ba mutane ne suka zaɓe su. Idan mutane ba su gamsu ba, tabbas sai su dawo da su gida. Ka gane, ita siyasar ba wai ka ba da kuɗi ba ne a zaɓe ka.
Na'am.
Idan mutane suka amince cewa wannan shi suke so, ba sai ka ba su kuɗi ba za su zaɓe shi. So duk ma buraha da ake na kashe kuɗi, na kashe kuɗi, ba za ka kashe kuɗin ba in dai har mutane su ne suka ce suna son ka. So ka fita ka nemi yardan mutane, saboda damar tana hannunsu. Su kuma kar su saki maciji a ciyawa, su riƙe damar nan su yi amfani da ita saboda kansu, saboda kuma zuri'arsu su samu amfanin abu, su ci gajiyar abin.
Na'am.
Amma ka zaɓi mutumin da baka ma san shi ba, ba a cikin ku yake ba, ai ba dimokuraɗiyyar ba kenan.
To kana tunanin
Na zauna a Ingila, Allah gata malam, ka gane? Saboda haka zaka ga cewa idan aka zo zaɓe, mutanen da suke area a ɗan ƙauye su za su fidda mutum wanda sun san shi, ɗan garin su ne. Ba wani ba ne zai zo ya ce musu wane ne zai tsaya. Suna da jam'iyyoyi kuma su ne iyayen dimokuraɗiyyar, amma ba haka ake yi ba. Za ka je ka nemi yardan mutanenka, kai ka in suka gamsu da kai za su ce kai ne, ba wanda za ka ba ko kwabo.
To a yanzu misali aka fito da mutum daga cikin al'ummar da ake ganin wato sun fito, yanzu misali kamar a gama an ɗauki wanda ake da yaƙinin cewar zai yi, mutane za su mara masa baya kenan?
Ah, ai su suka ce suna so.
Ba shi fa da kuɗi.
Ai ba kuɗi ba ne abin. Ka gane, wanda baya so shine yake zuwa ya ba da kuɗi, saboda ba shi da wata hanya da zai nuna mutane cewa zai kai sai ya ba su kuɗi.
To mutanen kuma ai suna son kuɗi su ma.
Mutane suna son kuɗi, amma ai ka wayan musu da kansu cewa shi yake haifar musu masifar da suke ciki.
To wani tsari kuka ɗauka na ganin cewa an wayar da su?
Tsarin da muke yi.
Saboda akwai waɗanda za su kasance wato suna yin zaɓen amma ba su da damar da za su iya kallon wannan har su fahimci abin da kake magana.
Ai shi ne yanzu ai 2023 tana da ɗan tazara. An ce zaɓen ƙaramar hukuma sai watan farko na shekarar baɗi za a yi. Saboda haka wannan abun za ka ji ana ta faɗa a rediyo, dama kana hannunka, dama kana hannunka. Ai muna yi ne, kuɗin mu muke kashewa, amma muna yi ne don mutanen su fahimta, su farga, su gane, kar a musu cushe. Ni harkar ta cushe ce ba na santa. Ka bar ni in zaɓi wanda nake so, komai talauci na, komai rashin gata na, saboda shi ne yanci na. Wannan katin da aka bani na zaɓe, ba su suke faɗa a rediyo ba cewa katin ka shine yancin ka? To ai a tabbatar cewa katin naka yancin ka ne, a baka damar kai amfani da shi a yancin naka. Kar wani ya zo ya ɗauke ya ce shi ga wanda ya turo maka, kai kuma ka je ka sahale masa. In ka sahale, kai ne ka sahale kanka su ta da wahala.
To yanzu a tsarin da ake ciki na yanzu, misali akwai waɗanda suke manya na jam'iyya. Idan kuma suka bijire kuma suka ƙi gamsuwa da irin wannan tsarin fa?
To ai yadda yake da ƙuri'a guda ɗaya, shi kai ma ita kake da ita guda ɗaya. So idan yau idan wani babba a nan gama ko a nan Nasarawa ya ce baya so, mutum 10,000 suka fito daga Nasarawa suka ce suna so, sai a yaya? Ya fi su?
To yanzu jam'iyya kana tunanin idan aka ƙi misali samar da wancan tsari a cikin jam'iyyar da ake, wata jam'iyyar za ku ƙirƙira kenan?
Ƙwaƙwalwarka ta daɗe da tsari irin na da.
So ka kasa buɗe ta ma ka fahimci inda aka dosa. Ni ina son nuna maka cewa ita jama'iyyar ai ta mutane ce. Su mutanen da ake kafafa da su ana cewa su ne 'yan jama'iyya, ai su ne za su ce ba su yadda ba. Za ka shugabanci gumaka ne? Ba mutane za ka shugabanta ba. To ka zo sun ce ba za su ka tafi, ba kai suke so ba, ɗan Litinin can layin suke so, sai kuma ka yaya? Ko dole ne? Ba za ka sa duka ba. Kuma in ka zo suka ce ba sa son saurare ka, tafi ka je ka fita daga unguwarsu, ba za mu jefa ma ƙuri'a ba. Ko ka zo ba mu je, ko in kai aka samu ba ma yi, sai a yaya? Ina gaya maka, akwai in jama'iyya ma ta tsara, akwai tsarin kundin mulki na kowace jama'iyya. In ka je ka duba shi zaka ga ya ba da dama ne a yi zaɓe. Saboda haka idan waɗansu shugabanni suka ce ga yadda za a yi ba yadda tsarin kundin mulki ba, za ka iya zuwa kotu ka kai ƙara.
To fa ka ga yadda
Mu ɗin nan za mu tare a radi da ka. In ka kai ƙara aka kore ka, ai mutane suna gani a hujjar da aka kore ka gaskiya ne. In ba gaskiya ba ne, kaga ai an dawo gidan jiya. Su mutanen nan dai, su wanda kake ba kuɗi, su in suka ƙi karɓar kuɗin, ai ƙafafa ka ba da kuɗi. To an ƙi karɓar kuɗin ko an karɓa an cinye an ƙi a jefa ma, sai a yaya? Idan kuma ka matsa shi kenan, sai mutane su yi abin da ke cewa antifati. Jama'iyyar taka da kake ganin zaka tirsasa mutane dan ana santa, sai a ƙi jefa mata ƙuri'ar, sai a je a jefa wani can a gefe.
To wanda aka jefa ana da yaƙinin zai a sami biyan buƙata daga gare shi.
Ai ka gane, idan har a inda kake ka nemi lumana, ka nemi a canji cikin lumana aka ki, ta sai kai barankan baranka ko kancan.
To
ba dai za shi ba shi wannan ɗin da yake sani shi kenan. Yawwa.
To yanzu menene kiranka ga musamman waɗanda suke manya da matsakaita da ƙanana 'yan jam'iyya ko kuma 'yan siyasa ko kuma al'umma baki ɗaya?
Yau matsalar da Najeriya take ciki ta wannan cushen ne. Saboda ni na zauna a lokacin su firimiya ina yaro, amma na ga yadda ake siyasar ba irin ta jiya ce. Da aka zo Republic ta biyu, jamhuriya ta biyu, lokacin da aka ba Shagari mulki, ba haka aka yi ba. So abubuwan sun lalace ne daga baya. Wannan harkar ta kuɗi, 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 kuɗi. Malam Aminu Kano ba shi da gida, gina masa aka yi, ba shi ya gina ba. Kuma yau in ka ɗau abinci ka kai gidansa, ka kai buhun shinkafa kamar ko buhun gero 20, a nan zai ce wani da gero a gidanka babu, ɗauki buhu ɗaya, ba zai shiga da shi gidansa ba. Ta amma nan sai a kawo buhunhunan shinkafa duk wai dan ana so a jawo hankalinka, kuma haƙƙinka ne fa. So kira da zan yi da shugabanni shine a zauna. Mu nan arewa mu ne kusan a baya. Yau ka duba yadda 'yan kudu suka tashi akan SARS. Mu fa nan ana ta kashe mu da Boko Haram ne da waɗansu 'yan iska duk za su suna harba mutane, amma an yi shiru. Amma yau da 'yan kudu aka ɗan karkashe waɗansu 'yan kaɗan, waɗansu 'yan sanda suka tashi suna zanga-zanga, kaga duk abin da suke so an ce musu an musu. Me yasa aka rena mu? Saboda mu ba mu da ilimi, mu ba mu jajirce mun ce mun haɗa kanmu ba, mun ce kanmu muke wa. Koyaushe sai a turo mana shugabanni waɗanda ba su san ma abin da yake damun mu ba. So mu tsaya mu fidda kanmu daga wannan. Su waɗanda suke shugabanninmu a yanzu su tsaya su duba, su duba Allah. Saboda idan ka tsallake a duniya, lahira fa walla kiri yana nan. So in ka zalunci jama'a ba fa za a ƙyale ka ba. Kuma in ka yi zalunci ma tun daga nan duniya za ka fara gani. Shine za ka ga zai mutum ya yi mulki ya tara kuɗin, da ya sauka daga mulkin wata ɗaya wata biyu sai ka ga an fara ya za a yi. Da akwai waɗansu a yanzu a maganar da ke maka, da akwai wanda yana nan ya sauka daga mulkin kuma har ta fara rugujewa. Saboda daman ba alheri aka shirya mutane ba, cutarsa aka yi. So mutanen nan sun yau su gane cewa ba su yadda a cuce su ba. So ko ba a ji ba, amma su sun amince, so za su fara yaƙi cewa su ba za a cuce su ba nan gaba. So in kai kana shugaba, in kai mai hankali ne, sai ka tsaya ka natsu ka duba mafita. In baka da hankali kuma sai ka ci gaba. Wa ai gashi nan kana gani ana yi a ƙasashen duniya. Ga ina ne Belarus ce, wanda Shevchenko, ba ga da ake kawo mutane kuma daɗa mutuwa suke yi, saboda sun ce ba sa yi, su za a mulka, ba sa son a mulke su. So kuma sai za ka yi, sai ka ce dole sai ka yi, sai ka ta fama da mutane. Wallahi duk talauci fa mu muka ƙyale ake mana iskanci, ake ba mu muna shan wuya, ba a mana komai sai a sace kuɗin mu. Ka zaɓi mutum ba inda ya je, ba abin da yake yi, ka san baya sana'ar komai, sai ka ga kawai yayi.
Wai a Najeriya har da wani wai sana'a shi siyasa. A ina aka taɓa siyasa? Siyasa sana'a ce? Siyasa ra'ayi ne. Saboda haka ka yi sana'ar da zaka nemi abinci ka ci. Yawa, ka fito kai shikenan, sai ka zauna ka fito kai surutu, shine sana'a ka. Daga ina zaka samu kuɗin da aka ci abinci? Kuɗin mutane ne za a baka. So ni a nawa ganin, ka gane, ni a nawa ganin canji ya kamata a samu, canji na alheri. Talaka ya gane cewa damarsa a hannunsa take. Duk wani wanda zai masa kabur haha ya ce wai shi talaka yake wa, ka duba ka gani, kai ne mai damar. Sai ka yadda za ka sa ka saurari abin da yake faɗa, sannan za a ci galabar da ake so a ci. Idan baka yadda ba, ka tsaya ka jajirce, babu wanda isa ya hana ka wallahi. Kuma zaɓen aka zo a ƙi a tsaya su kawo kayan a ƙi, ya za a rubuta? Sai a ce an zaɓe ka an post. Shi tsari na mulki, ka gane, ana yi ne don jama'a. So jama'a su fahimci inda aka dosa, in ba sa fahimta ba shi da amfani.
To, a wannan lokaci sai ka yi sallama ga masu kallon mu a zuwa lokaci na gaba, wata na gaba idan Allah ya kai. Mujallar Matashiya na cika shekaru 4 a wannan wata na Oktoba. Me za ka iya cewa akai?
Masha Allah. Ina muku murna saboda na san lokacin da aka dan fara, na shigo tana cikin kan gwiwa, to amma na ga yanzu abubuwa sun warware, ta miƙe, kuma ga Abubakar na ma ɗan kaurin wuya yake yi. Saboda haka alhamdulillah, Matashiya na ga akwai talabijin, akwai labarai, akwai wane, duk ana yi. To kaga ai an ci gaba a da yadda aka fara. Kaga ta takardar ma da ake ta yi, kaga yanzu an rabu da ita saboda mutane ma za su saya musu karanta. So yanzu online din za su karanta. In aka samu abin da aka yi dan talla, daga nan a dan samu abin da za a yi kula da kamfani, kuma a dan samu abin masarufi. In muka dawo harkar siyasa kuma, kira da zan yi da mutane, wannan tafiya ta damarka tana hannunka abu ne wanda muka zauna muka yi tunaninsa.
Na'am. Eh.
Dukkan Najeriya mun fara aika saƙo, kuma da akwai waɗanda sun ansa. Damarka tana hannunka, idan kai wasa da ita sai a riƙa wasan kura da kai. Idan ka kama ta ka riƙe ta a hannunka, kowa ya zo a kaɗa a raya, kai abin da kake so shi za a yi. Abin da kuka taru kuka ce kuna so, ku tsaya akan wannan sai an yi. Ba za a ba ku kuɗi ba, falillahi hamdihi, amma amfanin da za ku samu na cewa kun taimaka wa kanku da kanku, sai Allah ya daɗa taimakon ku, sai ku samu kuɗin. Amma in ka tsaya a kwaɗayi, mabuɗin wahala ne. Wanda ya baka kuɗi ka zaɓe shi, gobe in ya zo ya kai da Allah rubuta shi, ba za a je din ba, ba kuɗi na bayar ba ka zaɓe ni, wani abu ne. To kaga me kenan kai, me ka me ka fahimta? Kuma kuɗin da aka baka riga ka kashe, sai dai ka riƙa cizon yatsa. Ka gani, ka ji mutumin nan, ai wannan ba da halal ba ne. Kai ne baka yi halacci ba, tun da ka sai da yancin ka an baka yan kuɗi kalilan wanda ba su taka kara sun karya ba. Ka zo gashi yanzu ana maka, ana ci ma kashi aka, sai bayan shekara 4 kuma a sake dawowa ga shashashan su, a sake zuwa a dan diga maka dan wani abu a ce ka sake jefa. Billahi lazi kaka yadda. Ka tsaya ka riƙe damar ka a hannunka, ka yi amfani da ita, ka sa wanda za ka sa akan mulki. Ko an ce da akwai shugabannin jam'iyya za su sa, mu tsaya mu ne jam'iyyar, ba wani ba ne. Mu mutanen mu ne jam'iyyar, mu ake kira. Kowa ya tashi posta zai zo ya liƙa maka, ka sa ma ya cire daga gidanka. Saboda in baka da amfani ba za a zo ana ta bibiyar ka ba, ana maka wannan, a baka kuɗi, a baka turmin atamfa, a kawo ɗan gwangwanin shinkafa a baka, shikenan. Kai kuma kai ga kai ne ka fi kowa talauci, sai ka zauna a maka yadda ake so. Ana zaɓen shikenan an gama da kai. Ba za a baka shinkafa ba, ba za a baka kuɗin ba, ba ma za a zo wurinka ba, ba a san fa matsalar ka ba, sai ka mutu ko oho. Saboda haka ka riƙe damar ka a hannunka, ka yi amfani da ita za ta amfane ka, ta amfani jama'a, ta amfani zuri'arka. Sai kuma Allah ya taimaka sai ka an samu ci gaba. Amma in aka tafi a wannan tafiyar da ake ciki, a gaskiya kullum abubuwa da lalacewa suke. So nake in ga makaranta ta kama daga nan zuwa Kwanar Tudun Wada, kowane yaro ya shiga. Kaga makaranta a Rwanda, baka gani ba a cikin social media, har da kwamfuta a gaban kowane yaro. Mu yaushe za mu kai wannan? Ga 'ya'yanmu nan a ƙasa suke zama fa, a ƙasa dukkan rigar yaro a ƙasa zai zama. Shi ne kuma haba.
To a wannan lokaci sai ka yi sallama ga masu kallo zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To jama'a, yau mun dan fanɗare mun shiga siyasa, ba mu kiwon kaza ba, amma abin ne watan ya kai wani hali wanda dole ne sai ana faɗakar da mutane. So shi ma haƙƙi ne ga Allah ya ɗora wa ɗan adam. Idan ka ga abu zai cuci mutane, sai ka in kai ka fahimta sai ka zo ka yi ƙoƙari ka gyara da hannunka. In ba zai gyara da hannunka ba, ka gyara da bakinka. In ba zai gyara ba, ka gyara da zuciyarka. Shehu Usman Dan Fodiyo a karatu a laccocinsa da yake yi ya ce Rukunan bala'i a ƙasa shine azzaluman shugabanni, malamai marasa tsoron Allah, masu kuɗi marowata da mabiya wawaye. Kakka zama wawa.
Muna godiya sosai a da shuwa wannan shiri mai albarka. A shirin Abokin Tafiya kenan kuka kalla, wanda muka tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss. Wato shiri ne kamar yadda kuka sani yake zuwa muku 16 ga kowanne wata, kuma mukan tattauna akan al'amura, musamman wato al'amuran da suka shafi jama'a, al'amuran da suka shafi siyasa musamman ta wannan gida, da kuma al'amura waɗanda suka shafi na kiwon kaji kamar yadda ake yi kuma kuka sani a wanda ake yi a cikin wannan shiri. A madadinsa da muka gabatar da shirin a wannan rana kuma muke gabatar da shi a kowane lokaci, sai Ahmad Murtala Ibrahim da ya sa da ku. Abubakar Murtala Ibrahim suna na nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haɗa wani lokaci.